Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Darasinmu na yau zai yi bayani ne akan in mutum yana neman wani ilimi, misali ko a jami'a ko a wasu makarantu daban, kake so ka san in ka zaɓi wannan zaɓin, ma'ana wannan ɓangaren, misali kamar ɗaliban jami'a ko ɗaliban wasu makarantu ma daban, kana so ka zaɓi fanni kaza, fannin likitanci, fannin adabi, fannin kowane fanni dai kake so, kuma kana gudun kada ka zaɓe shi ka samu kai kawo a cikin sha'anin karatunka. To wannan ɓangaren da kake so ka ɗauka na ilimi, shin za ka ci nasara a kan shi in ka ɗauka? Ma'ana za ka yi karatu babu tangarɗa, kuma za ka samu abin da ka je nema na ilimi, ko kuma ba za ka samu ba? Wannan shine darasinmu na yau. Amma kafin haka nan akwai 'yar sanarwa kaɗan a taƙaice kamar haka.
Sai mu ci gaba. Durus na YouTube da muke ɗorawa, mun buɗe group na WhatsApp guda biyu. Abinda ake a cikin groups ɗin kuma abu biyu ne. Na ɗaya, insha Allahu zan koyar da abin da ya shahi ramli tun daga tushe, tun daga asali. Zan na tsawaita bayanai a cikin darussan. Sannan group na biyu kuma shi abin da ya shahi koyar da yanayin hisabi ne. Kenan wanda ya yana da muradi ko yana da buƙata, yana iya taɓo ni bisa wannan namba na WhatsApp. Kenan sai mishi ƙarin bayani in ya ga yana da ragaba ko kuma kwaɗayin yana so ya koyi ɗaya daga cikin wannan iliman ko kuma duka biyu a bidikka, ma'ana daga tushe da ainihi da kuma cikakken bayani, sai ya shiga group ɗin kenan, ma'ana sai in saka shi. Amma group ɗin ana biyan wani abu da bai taka kara ya karya ba.
Sai mu ci gaba da darasin. Shine in ka zana ramlinka, abu na farko da zaka fara dubawa, zan ba da hukunci kamar huɗu kenan, mutum sai ya bibiya a hankali ya kula ya gane. Kuma akwai buƙatar mutum ya kalli bidiyon har zuwa ƙarshe don saboda kada a faɗi wani abu wanda bai fahimta ba, daga baya ya zo yana tambaya. Abu na farko da zaka duba akan abin da ya shahe, shin wannan fannin ko kuma wannan ilimin da zan fara zan ci nasara akan shi, ko kuma wasu matsaloli za su faru a gaba? Ma'ana akwai nasara dai ko babu nasara? Zan samu muradi na a cikin neman shi ko ba zan samu ba? Abu na farko, sai ka duba gidan farko. In ka duba gidan farko, akwai ashkalan da ake da buƙata su faru a gidan farko. Bayani na farko kenan. Zaka duba gidan ɗaya, gidan ɗali'i kenan. In ka dubi gidan ɗali'i, akwai ashkalai uku da ake da buƙata. In su suka kasance ɗaya daga cikinsu ya sauka, to ba makawa insha Allah abun nan da kai zaɓi ba kai galati ba, insha Allah zaka ci nasara kuma zaka cimma muradinka. Shakalan kuma su ne kamar haka. Na farko, a ce cikin wurin ɗali'i ka samu shakalin bahika. Bahika misali irin wannan kenan, ita ce bahika. Ko kuma ka samu otuba dakhila, wannan otuba kharija ce, to yar uwarta wanda nan 2 1 1 1 in ta kasance a ɗali'i a farko, ko kuma ishqaf gidan 10 mai 1 2 2 1, to ba makawa insha Allahu. Kada ka yi duba da ishqaf na hisi ne a wannan ka'ida. In dai ishqaf ko dahika ko utuba dakila ya kasance a ɗali'inka, to insha Allah za ka samu abin da kake nema na ilimi. Fannin da ka zaɓa, insha Allah ba za ka yi nadama ba ko da na sani. Sai mu je bayani na biyu, wanda shine gidan tara. Nan kuma zaka duba bayani na gaba kenan, saboda in bayanai ya zo, saboda kowace ramli da zaka buga tana buƙatar tsefewa kamar ɗaya, biyu zuwa uku kafin ka tabbatar da hukunci na ƙarshe. Sannan in ka duba duka ukun ne, kaga hukumce hukumcen da suka yi rinjaye su ne zaka ɗauka. To sai mu bada yanzu hukunci na biyu, wanda shine gidan tara da gidan 11 zaka duba. Abin da ake nema ya sauka a gidan tara da gidan 11 shine ijtima'i. Ijtima'i dai wannan wanda gidan shi ne gidan 11. To in ya kasance ijtima'i ne a 11, ko kuma ka samu ijtima'i a tara ko a 11, to insha Allahu muradin shi na neman ilimi zai samu, kuma zai samu abin da ya je nema, kuma bai zaɓi na kuskure ba. Sai mu je hukunci na uku, wanda shine in ya kasance wannan gidajen duka da aka zana, sai ya kasance a cikinsu duka shakalai ne na hisai, ma'ana ba sa'idai ba ne, kuma ba a samu wannan wanda na zana ba, to gaskiyar magana zai wahala ya cimma gaci, kuma zai wahala ya samu abin da ya je buƙata, kuma zaɓin shi bai yi ba kenan. Ka ce mishi ya sake zaɓi na wani ɓangaren karatun kenan daban, ba wannan da ya kawo ma cewa yana so ya zaɓi wannan ba. Ya zan kai labari ko ba zan kai ba? In dai wannan gidajen da na zana da ɗaya da 11 ya kasance akwai shakalai na hisai, to gaskiya tun da wuri ya sauya zaɓi tun shekara ba ta yi nisa ba, ko kuma tun lokaci bai kure ba. Sai mu je bayani na huɗu kuma na ƙarshe, wanda mun yi bayani akan shakalan da suka fito a gidan kaza, in bahika ne da kaza da kaza. To in kuma tara ko 11 akwai ijtima'i, In kuma nahisai ne 9 da 11, to ba zai samu ba. Da ɗali'i duka suka zama nahisai, to ba zai samu ba. To in ya kasance shashin su sa'idai, shashin su kuma nahisai, ma'ana ba sa da kyau, to menene hukuncin? Shine hukunci na huɗu na ƙarshe, wanda dama zai kasance ne ko su kasance sa'idai ko su kasance nahisai. In sa'idai ne ba matsala, in nahisai ne akwai matsala. To in kuma matsakaita ne fa, ma'ana su ba nahisai ba, ba sa'idai ba, ko kuma wasun su sa'idai, wasun su nahisai, me hukuncin? To zai samu abin da yake nema. In ya kasance nahisai suka yi yawa, to rashin samun shi ya yi yawa. In ya kasance sa'idai suka yi yawa, to akwai alamun zai samu, ko da ba zai cimma gurin shi na ƙarshe ba, ma'ana ko da ba zai samu yadda ya kamata ba. Ma'ana dai zai samu, amma ba yanda ake so ba. A takaicen takaicewa, kar abin ya dan ba mutane wahala, kawai ya dubi gidan 9 da gidan 11. In sun kasance sa'idai ne ziryan, sun kasance sa'idai ne na kirki, to ba matsala, zai samu. In sun kasance nahisai ne, ba zai samu ba. In kuma sun kasance matsakaita ne, to gwargwadon yanayin kyawunsu, gwargwadon yanayin nasarar shi. Kaga anan muna da sa'idi a 11, nan kuma muna da nahisi. Kenan in wannan akan haka aka yi, zai zama rabi da rabi ne, tunda ba mu samu dahika da utuba kharija ba da ishqab a gidan ɗaya. Sai muka duba hukunci na gidan 9 da 11, sai muka samu nahisi da kuma a sa'idi. To kenan zai samu, amma bai wuce rabin abin da yake da buƙata ba. Mai yiwuwa takarun shi za su yi kyau, amma ba yanda yake so ba, ko kuma sai ya sha wahala, maimakon ya gama a shekara 3 ya zama sai ya yi maimaita, ya maimaita, ya maimaita. Ko da zai samu dai, ya ɓata lokaci kuma ba da wani result mai kyau ba a ƙarshe. To wannan shine ƙarshen darasin, sai mun haɗu a darasi na gaba. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.